بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karatuttuka sun gabata akan abin da ya shafi duba zuwa ga maganganu na Imamu Ali alaihi salam, wanda waɗanda maganganu ne da za su amfane mu a duniyanmu da kuma lahiranmu, wadda wasu sun gabata da yawa. Sannan za mu ci gaba a yau. Za mu ƙirƙiri tambaya, sannan sai mu duba amsanta a cikin maganan Imamu Ali alaihi salam kamar yadda muka saba. Tambayan za ta kasance kamar haka: yaya ake gane cikakken mai hankali? Bi ma'ana, da kamar yadda muka sani, hankali mataki-mataki ne, sannan kuma daraja-daraja ne. Wani za ka same shi hankalinsa 20 ne, wani 80, wani 50, kowa da irin yanayi na level ɗin hankalinsa. To yaya za a gane, a wani lokaci ne ake gane eh lalle wane ko wance hankalinsa ya cika, cikakken mai hankali ne, sannan kuma ko kuma cikakkiyar mai hankali ce? Imam Ali alaihi salam ya ba mu amsan wannan tambaya da muka kirkira da cewa qala al-Imam Ali alaihi salam, Imam ya kasance yana cewa indal hayara, a yayin rikicewa, a yayin da mutum yake cikin ɗimuwa. Wani irin yanayi ne wannan? Misali, lokacin da mutum za a bijiro masa da abubuwa guda biyu ko uku ko huɗu, ko kuma ya ga a gabansa akwai wasu abubuwa uku ko huɗu ko biyu, sai ya rasa to wanne ne zai ɗauka a ciki. In hanya ne guda biyu ko uku suka rabe masa, ya rasa wanne zai bi a ciki. To wannan yanayi da mutum zai shiga a cikin akan al'amura shi ake cewa hayara a larabci. To a wannan yanayin sai Imam yake cewa indal hayara, a wannan yanayi din na rikicewa, to stakshafu uqular rijal, a wannan lokaci ne ake iya gane, ake iya gano, ake iya binciko, ake iya fidda, ake iya gane cewa eh lalle wannan cikakken mai hankali ne. Za mu ga ana amfani da rijal a larabci. Rijal tana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Za a iya amfani da rijal a lugar larabci, abinda ake nufi shine jam'in rajul. In an ce rajul, jam'insa shine rijal, namiji ƙwaya ɗaya, maza da yawa. To amma akwai yanayin da akwai inda za a yi amfani da rijal, amma ba abun da ake nufi shine wannan jinsi na namiji ba, a'a, abun da ake nufi shine wannan sifa ɗin ta gwarzantaka ko ta jarumtaka ko kuma wani abun da ya yi kama da haka. Za a ce kai, wane namiji ne. Shi yasa za mu ga cewa ko a Hausa muna da wani abu kamar haka. In mace tana da sifofi irin na namiji, misali zaka ga mace akwai wadda ba ta tsoro, zaka ganta jaruma ce, ko kuma tana da juriya, tana da haƙuri, tana da dauriya, da ire-iren waɗannan sifofin da aka saba jingina wa maza. To waɗannan sifofin su kansu ana iya kiransu da rijal. Wadda yake da wannan sifofin ana ce masa, ana iya kiransu masu waɗannan sifofin da rijal. In namiji ne ana iya ce masa rajul. Sannan in mace ce, a Hausa muna cewa mace mai kamar maza. To a larabci ma haka ana iya amfani da sigar rijal, amma abun da ake nufi zai hada da mace da namiji. Almuhim, abun da ake buƙata shine wannan sifan da ake magana a kansa. To anan duk lokacin da aka samu wani mutum, ko mace ce ko namiji ne, ya zama na cewa wannan mutumi ɗin a lokacin da aka shiga ɗimuwa, a lokacin da aka shiga ake cikin rikicewa, yanzu zaka ga ya samar da mafita, yanzu zaka ga ya samar da mafita, ko yanzu zaki ga ta samar da mafita. To waɗannan a wannan yanayin ne ake gane cewa eh lalle wannan hankalinsa cikakken mai hankali ne, bi ma'ana hankalinsa ya cika, yana da balagan hankali da tunani. Wannan shine abin da Imam Ali alaihi salam yake gaya mana kenan. Wannan ko shi zai ba mu, shi yasa za mu ga cewa wanda yake da jagora a rayuwansa, to zaka ga yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin hutu, saboda duk wani abun da zai taso na ɗimuwa da firgici, kafin ka ankara a wannan lokacin kawai sai ka ga jagora ya bada mafita. To wannan shi ake kira da lokacin da ake gane mai cikakken hankali, wadda za a gane cewa lalle hankalinsa yana ja. To amma duk lokacin da mutum ya rasa jagora na addini ne da na duniya, bi ma'ana mutum zai iya zama yana da jagora na addini amma bai da jagora na duniya. To zaka ga a cikin al'amuransa na duniya yana cikin ɗimuwa. Wani kuma zaka ga yana da na duniya amma bai da na addini. Zaka ga a cikin al'amarin addininsa ɗimuwa yake yi, bai san komai ba, sannan kuma hatta bautan Allah da yake yi kawai yana yi ne yadda ya ga ana yi, irin waɗannan. Wani kuma zaka samu bai da su duka, To kaga wannan rayuwarsa zaka ganta kowane lokaci a cikin kwamacala yake. Akwai kuma wanda zaka ga ya haɗa duka biyun, yana da jagora na addini, yana da jagora na al'amarin duniya. To wannan zaka ga shi a nitse yake, saboda abun da ya gane zai yi, abun da bai gane ba kuma zai jira mai jagora zai ce. Sai ya zama na cewa ya yi amfani da maganan jagora, ya fita daga cikin ɗimuwan da yake ciki. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya bar mu a ƙarƙashin jagoranmu, hafizahullahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.